Gida za ka koya ma yaranka. To abin da ya fi kyau, tun daga kai sai yaronka ko yarinyarka ko matarka, to ka karanta, ya karanta ko ta karanta. Wannan shine akmal, kamar yadda aka yi manzo Allah, Jibril ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan malam yake tambaya game da abin da ya shahi iltiqa sakinaini.
Na'am.
Yace malam, ayan nan da Allah ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidayn.
Na'am.
Yace shin malam, ko mutum ya samu ya karanta ba tare da wannan hukuncin ba?
Ina ka karanta haka nan ba Qur'ani ba ne, wani abu ka karanta, dole sai ka karanta. Ni na yi magana, wani malamin mu da ya koya ya karantar da mu tafsiri a Madina, yake cewa shi da mutum ya kuran nahau a hadisi ko aya, shi zai ce manzo Allah bai ce haka nan ba, kuma haka ne. To manzo Allah bai kuran nahau, bai taba kure, huwa afsahun nas, mutane al-awwaluna wal akhir al-akhiru, ya fi kowa fasaha. In har kai kure kace manzo Allah ya ce kaza kuma ka bata nahau, kaga manzo Allah bai ce haka nan ba. To shi ma a nan baka samu ka ce in taraka khairal wasiya ba kenan, baka samu ba, domin nan koda a kira'o'in nan gaba ɗayansu da muka karanta yanzu babu wanda ya karanta haka nan, balle ma a ce kila wata riwaya ce. Sannan mu sani ba a cakuɗa tsakanin riwayoyi, ko da wancan da na ambata wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah da na karanto cewa Ash-Shatibi ya ce wa nawwinu Uzair rida nassin, Al-Kisa'i da Asim sun karanta da tanwini, suka ce wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, sauran suka karanta wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah. To ko wancan fa kai idan ba da Asim, qira'ar Asim ko Al-Kisa'i kake karatu, bai halatta ka karanta, wato ka karanta ba da ka karanta da tanwini kenan ko, sai inda su kake karatu za ka karanta da tanwini. Idan kana Kisa'i misali, dole ka karanta da tanwini ko Asim. Amma yanzu kana Hamza kuma ka ce Uzairu ibn Allah, wannan kaya al-khalq bain al-qira'at haram, haramun ne wannan. Duk wanda ya kaya haramun, domin ba haka aka rawaito manzo Allah ya koyar ba sallallahu alaihi wasallam. Ko wani sahabi zai dube shi, ya dubi yanayin yaren shi ko lahajar shi, kila wanda Hamza na masa wuya, kila ba Quraishi, domin Quraisha ba sa yin tahmizi gaba ɗaya. Inda Hamza ta zo sai sun bi gaba ɗaya sun susutar da ita, sun rage mata ƙarfi. Ko sai Hamza ta fi kowane harafi tsanani da ƙarfi, to su sai sun tara mata gajiya duk inda take, ko su yi tashili ko ibdali ko naƙali ko isqati. To sai manzo Allah dubi, to wannan ba Quraishi ne, Hamza ya ce a tana masauya, tana yana masauya ce al-ard wal ard ba'da zalik. Shike sai manzo Allah ya ce to wannan sai ya koya masa da lahajarsa, amma akan fatan guda har ya sauƙi. Shi kuma wannan ya saba da Hamza ba ta masauya, sai a koya masa irin da ƙira'a wadda Imamu na Asim aka rawaito daga gare shi, domin shi yana cewa al-ard al-abrar innal insana da sauransu. To kaga in ka cakuɗa kayi ƙarya, Allah bai ce haka nan ba, manzo Allah bai karanta haka nan ba. Don haka bai halatta a karanta in taraka khairal wasiya. Na'am.
To ga malam Sani na neman ƙarin bayani.
Na'am malam. Okay, masu yin warshu suna yin. To kaga wannan kure ne. Ahsant. Malam ya ce kamar masu yin warshu wanda yake malam sai ku kiyaye a taimaka mutane gyara. Yanzu mai warshu yana warshu yana yin naƙali, ya ce irin alab ko al-insan al-abrar da sauransu, kuma sai ka ji yana yin imala kubra. Wallahi wannan kure ne, kuma ya cakuɗa. Za ka ji mutum warshu ce yake sai ya ce wadduhi a karmakallah, wannan ba warshu ba ce. Wadduhi wallahi idza saje ma wadda aka rabbuka ma qale, wannan ba warshu ba ce. Wannan daga Hamza sai Alkisa'i su suke karantawa haka, su Abu Amr su Warsh taqlid suke wadduha haka, wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala haka, shine taqlid, ba fathi ba, ba imala kubra ba, baina baina at-taqlid. Na'am.
To malam, sai wannan yana da tambaya biyu.
Tambaya ta farko ya ce, malam, ina neman cikakken bayani akan kalkala.
To.
Sannan kuma ina neman cikakken bayani akan tafkhimi da tarkiki na ra'u.
Haka haba, akramakallahu, akramakallahu, sai ka je dai makaranta cikakke, ka je makaranta an gaya ma littafan da za a karanta, Tuhfa da su Jazariya ciki duka malam zai ma bayani, ka je makaranta. Na'am.
Shi kuma wannan yana tambaya, malam, ya ce, assalamu alaikum malam. Malam, yana son a min bayanin yadda ake yin ishmami, wato yadda ake yin ishmami, ko kuma dai ma yana tambaya hukuncin wato suratu Fussilat, kada ko yana nuna huruful muqatta ko duk Hukunce hukuncin da ciki.
Suratu Fussilat. Haka kawai ya ce?
Gaba ɗaya.
Hukuncin suratu Fussilat.
Ya ce ko kuma in ce hukuncin da a cikin suratu Fussilat.
A ajami kenan, a ajami yake nufi ko? Ok, wannan tambaya ta da muhimmanci, although shi ma duka aje gaban malami. Ishmami ya ce, wal ishmamu itbaqu shifahi bu'aida ma yusakkanu la sautun hunaka fa yashala. Al ishmam shine a ishara da labattan mutum bayan ya yi iskani, kamar da Shatibi ya ce, amma mara sun ce lokacin da ake iskani ake yin shi. Lokacin da kake yin iskani sai ka turo labattanka kana ishara ga cewa a daidai wannan wurin akwai harafi mai zamma. Mun kiyaye? Babban misali shine suratu Yusuf, qalu ya abana ma laka la ta'manuna ala Yusuf. Asalin kalmar la ta'manu na, la ta'manu na. To amma nan dukkanin ƙara sai suke da wajihi biyu, da ishmami da ikhfa'i, ko abin da ake cewa ikhtilas, wanda na ɗaya bayanin shi ɗazu. Ishmami shine daidai lokacin da kake faɗin nunun na farko, domin ai za ka karanta da annun almushaddada ko ta farko sakina, wadda ke ita ce asalin ta take da zamma ko ta biyu tana da fatha. To daidai sanda kake karantawa da sakina ɗin nan ta farkon za ka ishara ba tare da sautin ka ya canza ba. Wanda ba kallon ka yake yi ba, ba zai ji canzawa sauti ba, amma mai kallon ka zai ga kayi ishara kamar haka: malaka la ta'manna. Kun gani? Kun ji canjin sauti? Sauti bai canza. Malaka la ta'manna, haka. Wannan shine ishmami, ka gane ko? Can kuma a jamiyyun wa arabi, wannan hamza ta biyu tashili ne ake mata, susu ce ta ne ake, an gane ko? Maimakon ka ce a ajami, ko da yake akwai masu karanta hakan cikin ƙura, ko a ajami ko a ajami ko a ajami. To wannan ce yake tambaya akan riwaya Hafsu, ita kuma susu ce ta ake, kada a yi tahqiqi, sai ka ce a ajami, a a na biyu din a ba a ba. In ka ce a ka yi tahqiqi, amma sai ka ce a ajami, a ajamiyyun wa arabi. Na sauran sai ka je makaranta.
نعم. حفظكم الله، هذه الورقة تحتمل طلبا من قبلك يا شيخنا. يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا فضيلة الشيخ.
Okay.
كما كتب.
Su malaman mu kenan, malaman mu kenan su Dr. Sani.
من فضلك، عندي بنت وابن اللذان حفظا القرآن الكريم في هذه الأيام.
القرآن، نعم.
كنت في مراجعة السور معهما، إلا أنهما نسيا الآيات كثيرا، وحتى ما عندهما الرغبة للمراجعة. من فضلك يا أستاذ، فيما من الله عليك، أريدك أن تساعدني ببعض المشاورة التي تشجعهما عند مراجعة هذه السور بكل الفرح والسرور. شكرا.
To Allah kada a yi ta larabci ku ce ba ku ganewa. Eh? Wannan tambaya tana da matuƙar fa'ida. Zan yi ta da Hausa. Wato yana tambaya ne, ko yana ba mu labari ne cewa yana da yara biyu sun haddace Ƙur'ani, da mace da namiji. To amma kuma yanzu su ma yi muraji'a ba sa kwaɗayin a taƙaice dai karatun Ƙur'ani da muraji'a. To wacce shawara za a bashi?
To na ba da sashen ansa wannan tambayar ɗazu. Yanzu kun ga kowa na faɗa ya haddace Ƙur'ani ko? Haka ne? To sai ya zan ana ta ƙoƙari yara su yi sauri su haddace. Eh, yana da kyau, amma kuma rashin bin tsari zai kai mutum ga wannan. In dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an koya masa Qur'ani cikin shekara 23, alhali ko ana iya saka shi a ƙirjinsa lokaci guda, ko a yi masa yadda aka yi ma Annabi Musa, ko da shi ba alwah aka ba shi ba, amma ana iya ko ba iyawa a ɗesa masa Qur'ani ya ji shi lokaci guda ko? Amma Allah bai haka nan ba. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida kadhalik linuthabbita bihi fuadak ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Wannan shine fa'ida a takaici, shine a kama yin abu sannu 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 sannu. Akwai waɗanda to labas dai a kama yi sannu sannu dai shine yauman fa yau yauman sannu sannu. Kada a kama ɗiba da yawa a ce lokaci guda sai a haddace sha ƙur'ani, a haddace shi, musamman yara da ba su hankalta ga abubuwa, suna yi ne kawai ko ba san ma'ana ba da sauran abubuwa dai. To a kama musu yadda za su yi cikin nishaɗi, ana musu wayo, ana musu dubara, ana sa musu kwaɗayin abin har su ji suna so, ba su ji abu dole da sauransu ba. A sa hikimomi. Akwai wata mata mai hikima, tana so yaranta su hada shi Ƙur'ani. Ina ga ƙasashen Larabawa ne. Yadda take maranta cikin hikima, da yake yaran ina ga za su kai biyu, uku, huɗu haka ne. Sai ta ce to duk wanda ya fara hardace abin da aka ce hardace yau, shi zai zaɓi abincin da za a yi a gida, ko shi zai zaɓi inda za a je yawon shaƙatawa. Da yake su ƙasashen Larabawa suna da wannan, kusan kullum za ka an fita yawon shaƙatawa, akwai wuraren hutawa da yawa. Kuma a baggari kawai kaga mutane saman titi sun shimfiɗa suna shan iska, family haka su sha. So sai ta ce duk wanda ya riga haddacewa shi zai faɗi inda za a je. Kila wani na so a je wurin lilo, wani yana so a je inda ake sai da su ice cream, wani na so a je inda ake yin wasa. Kun gane? To wanda ya riga haddacewa shi zai zaɓi inda za a je. Sannan wanda ya riga haddacewa shi zai faɗi wani abinci za a yi. Yana fasi ne ya ce a yi kaza ko to kaga da uwa da uba sai sun sa dubaru, ka gane, yaro ya haddace yana jin nishaɗi. Don su kaga in aka yi ma yaro haka yayi wannan har da yana so ko domin ya samu alewa, ba don Allah suka yi ba a wannan lokacin, amma kuma ya yi daidai, ba illa gare shi, yaro ne bai ma ya ikhlasi ya a kakkaci a ka bari su har da don alewa za ta koma don Allah daga baya. Talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba an yakuna illa lillah. So kada a dubi wannan.
To lalle lalle akwai sauran biyu. Lalle wannan abin da malam wadi gaskiya ne. Akwai misalai kaɗan daga ciki. Ina karantar da wasu yara ƙanana, to karatunsu yana karewa ƙarfe 8 suke dawa daga makaranta, makarantar babban malamin Malam Atiku. To amma saboda abin da nake musu, komi dare nace a hito karatu za su hito. Yadda nake duk wanda ya hito zan bashi ₦50.
Yawwa, to ka gani?
To da na zo to za su hito. Ka ga musu shinhiɗa sun kwanta, amma kowa in dai ni zan karatu, wallahi ƙarfe 10 sai mu kai da su muna karatun haruffa.
Masha Allah.
Alifun fata'a kaza kaza a kaza, haka muke da su. Ni kuma duk sanda zan je sai na tabbatar da na nan 200 din.
Da kyau.
Dan su huɗu na. Kowa da an kare sai ce to ₦50 a sai minti.
Masha Allah.
Kaga shikenan. Sannan akwai wani imam, limami ne na juma'a, ya ɗaukan ɗansa mataki. Shi yaron tare muka yi musabaka da shi da ƙarshe ƙarshe shekara 10 2010 tare muka yi 60 da tafsiri da shi. To ya ce mai dukkan sauƙi alkur'ani zan baka ₦1000. Ya ɗauko daga Fatiha zuwa Rabbin Nas, to ₦1000. To haka yaron ne ya dinga karatun Qur'ani ana ba shi ₦1000. Wallahi ko da ya zo har da Qur'ani muraja kawai yayi.
Alhamdulillah.
Qur'ani ya yi laushi.
Yes.
To iyayen yau sai a hankali.
So a sa dubaru gaskiya.
Gaskiya iyaye su mai da hankali. Yau yaro zai ce ya ci JAMB, daga an sa an je wagga plaza ba wagga plaza da shi ba wagga don ya ci JAMB. A so mai abin da yake so, amma yaro ya zo ya ce ba na haddace Qur'ani, ce to zauna can.
Kaga bai komi ba. To Allah ya shirya da mu. To wannan yake cewa, malam, don Allah tambaya ta, wai ya halatta yin walima idan mutum ya kammala hadda Alkur'ani mai girma?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Sai na Umar ai walima ya shi Bakara ma ya gama, ya gama har da ɗabbaka hukunce hukuncinta. Don haka ake cewa ba wai har da ce ba, tun yaushe ya haddace ga wannan lokaci? Su sahabbai sun damu da su haddace, su ɗabbaka hukunce hukunce. To da ya kammala wannan na Suratul Baqara yayi walima. Ita walima ana ta domin nuna godiya ga Allah akan wata ni'ima da Allah ya yi mutum, kowace iri ce. Mutum yana iya walima ya ciyar da mutane, sai dai walimar ita ce fa ciyar da mutane abinci, a so musu kaji, a soya ƙwaya kwai da abin nan, a kawo musu su Hollandia, su yawa yadda dai su a fasi suke so, misali yancin daɗi. To ita ce walima, ba kawai a tara mutane a ba su labari wane har da shi Qur'ani a kawai, wannan ba walima ba ce.
Na'am, to malam, kamin tambayar mu ta ƙarshe, an ce malam ana nema kai tambihi ga makarantun da suke ta dukan yara amma su ɗebe musu shauƙin karatu. Yaro ya yi laifi sai a yi mai bulala kuma a makore shi ko a yi mai tsawa da sauransu. Sai ya ji ma gaba ɗaya abin da ya shahi karatu ya yi ta.
Kwarai kuwa, ba ce ba a bugun yaro ba, amma mun san ko sallah da tafi komai muhimmanci, sai yaro ya kai shekara 10 a umurce shi da ya fara yin sallah a shekara 7 ko kafin 7. In za a je masallaci ko in mamarta tana sallah, ana jawo ta tana gani, tana ɗan tadribi tana gani. To tana kai 7 ko yana kai 7 sai a ci to kai ma fara sallah, ana koya masa. Kafin ya kai 7 kuma ana nuna masa to ga yadda ake alwala, ga yadda an gane ko. In ya kai 10 aka ce a fara bugunsa, kuma bugu ba wanda zai ji mishi ba ko ya ji mata ciwo. To kaga wannan ya fi muhimmanci. To wasu gaskiya malaman suna da wannan bugun yara kila har a ji musu, amma su kuma wasu sun wuce gona da a ce kwata-kwata su makaranta su ba a bugun yaro. Wa ya gaya maka ana bugun yaro? Ghairu mubarrahin ne ba a yi. Kamar yadda matarka kana bugunta, amma ghairu mubarrahin shi ma ko sannan ba a bugun fuska. To ana bugu domin ladabi ne. Yaro in baka buge shi ba tambaye gane wannan ba daidai ba ne, amma in ka tike shi to yan jima in zai siya duba kana kusa ko yaya ko. Don haka ana bugu amma matsakaici, kada a yi wanda zai sa yaro ji bai son a karatu. Musamman kun ga yaranmu sun fi son karatun boko saboda awamil da yawa, abubuwa da yawa, wannan na daga ciki. Kila za ka ga malaman boko daga cikin ɗan ambata, tunda na akwai malaman islamiyya da yawa. Za ka ga malaman boko in za su je wurin aiki sun yi acan acan, sun yi wanka, kasun ba ta ya sa mata mai, ya yi aski, ya abin nan, ya fesa turare, ya sawo agogo, ya aza madubi, ya acan acan, mai shusha yana takalmin shi ya gyara suna shining, ko bai da mota mashin ɗine an wanke ta tas. To amma in ka je malamin islamiyya shi wai don ana cewa a anakallah, kuma wannan fa addu'a ce. Ni dole ce ba akramakallah ko ana sai amin amin, in sauri in karɓi, addu'a ce. A anakallah, Allah ya taimake ka, akramakallah, Allah ya karrama, addu'a ce ko. To amma ku bar ɗauka waɗannan kalmomi wai wulaƙanci da mutum ya ce isauri ka ce amin. To shikenan da ana cewa haka nan sai shikenan malamin islamiyya Allah bai kukunta masa ba, sai ya je ga yanan da ɗan yadin shi ɗan Madina, ga yanan kaza da duya dauɗa da dogon asawaki, takalmin shi ba su kalluwa, kafafun shi sun yi garje, sun yi waso ma za a ce. Yaro za ka ga ya fi saje boko. Sannan daga ciki malaman boko ba su cika bugun yara ba akan na islamiyya, na islamiyya sun fi bugun yaro. To wannan duyan akwai awamil da yawa, wannan biyu daga ciki kenan. So sai an yi ƙoƙari an samu yara son islamiyya da addini kamar yadda a boko ake irin a tsaftace islamiyu su yi kyau kamar na boko, a sa fulawoyi a ƙawata su, a yi fenti mai kyau, duk yana daga ciki. Don.
Don haka shugabannin islamiyoyi suna ji, na san akwai wasu su a nan.
To wannan malam kenan duk yana koma ga iyaye, don ba su gyara islamiyoyin, wurin bokon kawai suke gyarawa.
Kwarai kuwa.
Don shi malamin islamiyya ba abin da aka gare illa warakat da kuma alƙaluma.
To lalle uwaye su ji tsoron Allah.
ya kamata su yi gina, to ba
Sai ka ga boko a biya dubu ɗari nawa, a biya dubu nawa, amma islamiyya ma duk wata 5,000 ne. Ana maganin 5,000 sun yi tsada.
Kuma laifi ne ma malamin islamiyya ya sa sabbin kaya.
Ka gani ko? Kai malamin islamiyya, Allah ya buɗa ma, yi a can a can ka je makarantarka.
Sai ka ga malami yaqtaribu tullab wa hum yantashirun.
To ka gani.
Ba su ya haɗa jiki da su.
Kaga irin Malam Nura, Nurul Qur'an, ga ya can a can a can. In ka gan shi dai baka cewa malam islamiyya ne.
To gaskiya malam ya tambihi sosai, saboda haka malamai kada su rena kansu. Don kana
Kada ka rena kanka. Annaqsu, ash-shu'ur bin naqs. Ka gane ko? Ka kama jin kai kai wala ga dai kana baka kai ba. Waye ga ma?
Don wata kissa mai ban mamaki, kila ita da dai mu ruhe da ita.
Na'am.
Wata yarinya ta yi ma babanta laifi. To irin babannin gane waɗanda duniya kawai sun ka samu gaba. Ya'lamuna zahiran min hayatid duniya. Jibi ta ƙara yin wannan laifi, ya ce wallahi in ki ƙara zai miki walakanci. Ah, to yarinyar bata san miya walakancin ba. Can aka ɗauki lokaci ta ƙara, ya ce ba na gaya miki ba, in fa ki sake zai miki walakanci. Ta ce baba wai menene walakanci ne? Ya ce wallahi zan gama ki da ustaz. To ka san dan boko wanda bai sa addini ba, abin da ya ɗauki ustazu walakanci. Da ka ji ce ma ustazu, Allah ya kira ko dan ustazu nan, wato walakantacce ne. Bai san ma'ana ustazu ba, bai san ma martabar kayan akai ustazu ba, wani aiki ne.
Kai.
Ka gani?
Kai mai alaka da addini, kada ka taɓa jin kai sai ka wulakanta kanka.
Wallahi malam.
Wa man la yukarrim nafsahu la yukarram.
Kwarai kuwa.
Wanda bai girmama kansa ba mai girmama shi wallahi. To baka girmama kanka ba, wani ya girmama ka?
To.
Sai ka girmama kanka. Shi yasa Bin Usman yake cewa akwai girman kai, akwai girmama kai.
Girmama kai.
Ka girmama kanka, ba kai girman kai ba.
To Allah ya ba mu.
Ka girmama kanka sai a girmama ka. Wannan ba a ce ai wani kuri ko wani, a'a, ka je karrama kanka. Kuma wannan ma addini ya umurce mu da tsafta da sauran abubuwa da su ne ake ganin girmama kai ko? Musamman Allah bai kuntata ma, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'min, qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi da sauransu. Wallahu a'lam.
Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid Idan kenan wa aj'alu mali duna irdi wiqayatan wa ahjubuhu kay la yatiba li akili.
Ai, ƙwarai. Na'am.
Kenan malam kamar yana karanta mana wannan baiti ne.
Na'am.
Saboda haka malamai islamiyya sai mu mai da hankali. To tambayar ta ƙarshe an amsa rabinta, sai dai rabi. Abin da yake cewa wani irin malami ya kamata ya je koyon tajwidi wurinsa?
To ai an ta sifanta muna malamai.
Kila ma.
Tun jiya ko? Ko ba tun jiya ake sifanta muna ba? Faqidu shay'i la yu'ti. Wanda baya da abu baya ba da shi ko? Malami masani ko a shiya ko a wani wuri zaka ji ana cewa wani makarancin malamin Qur'ani ne, ya san Qur'ani da sauransu. In baka sani ba, ka nemi yanninka ko iyayenka ka tambaye su kana son karatun Qur'ani ina ya kamata da sauransu, in kai baka sani ba. Na'am.
Masha Allah.
Kila za mu ba Malam Abdulrahman ya ce wani abu ko da minti 3 kafin mu tashi.
To malam, za mu ba
بسم الله، الحمد لله، ما كان من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ba wata dogon magana zan yi ba, wannan magana dai da an kai ta zan cafa a kai. Wato wannan magana da ake yi cewa mutane suke wulaƙanta kansu, wannan magana gaskiya ce. Jiya jiya akwai shirin da muke yi na tarihin malamai a Garkuwa FM, kila sun suna biye da shi. Muna tare da Nasir Abbas Babi, na ba shi wani labari. Maganganu ne muke yin waɗannan matsaloli cewa mutane su ba su girmama kansu. Na farko shine ba su shiga mai kyau. Shi yasa mu da muke gefen adabi, wanda suke jami'a ana musu wani littafi, Limadha Yakrahunana, Limadha Yakrahunana, na Salisu Mai Anguwa, dan Kano ne ya rubuta shi. Lokacin da ya zo jami'a Usman Dan Fodiyo zai rubuta digirin shi, sai ya rubuta wannan kissa matsayin project ɗin shi. To wannan littafin za ga duk ya kawo dalilan da ke sa ana wato ramma mutane. Ka gani? Da ka ji mutum ya ce ma ustaz, wala dubi kanka. Ka gani?
Bai yiwuwa mutum ya ganka haka, misali kamar Malam Aminu, misali ce ma ustaz, ka gani? Da an ce ma ustaz, wallahi ka je ka yi sake tunani. Kuma ni kun gani nan ina cikin masu faɗa. Shekaran jiya wani ya kuskure haka nan, ya ce mai haka nan. An daɗe wani bai ce mai haka nan ba. Zan shiga masallaci nan shi mu ya ce ustazu, ka zance ustazu. In ce kai, in ce ba a ce mai ustazu ba, ka sani ba hala. Mutum wulaƙanta ya kai sai ka wulaƙanta shi ko cikin mutane ne. Na ce kai baka sani, ai ba a ce mai ustazu. Ka san na ustazu? Ya ce a malami yake nufi. Na ce kai ya ke ku ba shi kuke nufi ba, ku wulakanci ne ku ce mutum ustaz. Daga cikin abin da na faɗa Malam Nasir Abbas Babi, na bashi wata kissa cewa mutane suke wulaƙanta kansu. Ana magana wanda ya karatun Arabic ko ya karatu Islamic studies. Na farko shigan mutum, na biyu shine ash-shu'ur bin naqs, wannan da malam yake magana, shi ma yana cikin abubuwan da ya kawo shi wannan mai littafin Limadha Yakrahunana, cewa mutum yana jin cewa a zuciyar shi shi wani naqas yake da. Na bashi wata kissa, na ce an saba zuwa wani taro, ana neman mutane su zo su rubuta application, neman wani aiki ne, kowa zai tashi ya gabatar da kanshi. Sai na zo ni ma na gabatar da kaina, kowa zai ce kaza ya karanta, ka gani? To wasu na jin nauyi, wasu karanta Hausa, sai ka ji mutum na jin nauyi, Hausa na karanta. Sai ce mi ce Hausa na karanta, ka gani? Wannan ce Islamic studies. Ni na tashi to ba ga yadda aka mutum ba amma tunanin kila ba dan boko wani misali, kuma haka ya kamata ne. Ina tashi kaza kaza, suna na wani wani, na karanta Arabic studies. Sai abin ya ba da mamaki. To shine da aka zo nan wajen sai aka ce a rubuta applications, don mutum ya rubuta application cewa yana neman aiki. To shine mace ce, ka san akwai mutanen musulmi ne, amma Allah ya kiyaye, an samu su ƙiyayya da ma'abuta addini. Musulmi ne ba. To haka da ni na bata mamaki, ya ake nake da wanga self confidence ɗin nan? Ba ta ji daɗi ba. Ya zai ustazu yana da confidence haka? To shikenan, sai na zo na rubuta, da na rubuta na basuwa, ina tsaye na mika mata, sai ce bari ta gani. To ta ce amma dai tuwancin nan na da matsala, ban sani ba yana da matsala bai da ban sani ba. Ta ce tuwancin nan na da matsala, ce gaskiya ne, saboda ba shi na karanta ba. Shi kenan magana ta kai. In tana jin ita English ta karanta, ni goma ma ni da ita na hita kenan, tunda ni ina rubuta kuma har ta gane ashe matsaloli gare shi. Amma ita ta zo ta rubuta min sunanta da Larabci, shikenan ba tashi hankali ciki. Tuwancin na da matsala i saboda ba shi na karanta ba, amma na san in na rubuta Larabci insha Allah ko Professor Azhar to insha Allah yana cewa yayi ba shi kenan, ni tashi hankali. Sannan tun da gwamnati ta yadda da cewa ita da ta karanta English literature ta karanta English ko ni da na karanta Arabic, ta yadda duk ta bamu aiki jami'a na farko, duk ta bamu bagire na karantar da mu, ta yadda wannan course ne, wannan course ne. Sannan aka zo ɗaukar mu, abinda aka biyan ta shi za a biya ni. To malfak babu shi a turanci ta iya ayya, ni kuma Larabci na iya ba ta jin shi, shikenan magana. Yayi ya fi yaye ne. Kaga Larabci da ake gani, in ka je Asia, yanda kun ga muna koyi da turanci a nan, in ka je Asia, ƙasashen Larabawa, ƙasashen musamman China, Japan da sauransu, Larabci ake tutiya da shi. To me tashi hankali? Kai wani ya Faransanci, wannan ya Turanci, ni Arabic na iya, shikenan magana, duk languages ne. Da haka mutum shi ke wulaƙanta kan shi. Wannan magana wala gaskiya ce. Kuma in mutum ya ma ka yi tik for tack, in mutum ya ce cas ka ce cas, kakka bari ta kwanta. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jama'a, ba ce a tashi ba, ba ce a tashi ba jama'a.
To Allah sai a dan saurara, ina shugaban daura, sai ka zo ka yi bayani abin da ke nan. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah Dr. Ibrahim zai bayanin yadda zama na yamma zai kasance da sauran abubuwa.